Idan dai ka taɓa zuwa maƙabarta, bawan Allah, kuma ka ga yanda ake yi da gawa, yanda ake juyawa, a juya nan, a sa wannan, a sa wannan, to ina tsammanin sai nake ganin kai a duniya ma baka neman wani irin wani ya zo ya zauna yana maka wa'azi cewa ka bi Allah. In dai ka je maƙabarta ka ga yanda ake yi da gawa, abin shi a ɗauka haka, a yi haka, a yi haka, a sa wannan, a sa wannan a gabanka, kana tsaye, a kawo ganye a rufa, a sa itace, a yi waye, duk abin da ake yi kana tsaye aka yi a gabanka, aka rufe mutum ƙamas, ka koma ba ka ganin shi, to ina tsammanin ba wani wa'azin da kake nema a duniya kai a ƙara maka. Amma bari mu ƙara ji daga bakin malam.
Idan dai ka taɓa zuwa makabarta kuma ka ga yadda ake yi da gawa, ya kamata a ce wannan ya ishe ka wa'azi. A ɗauko ɗan adam irinka, mai gangan jiki irinka, waɗanda mala'iku suka yi wa tiyata, suka ciro ransa, baya so, suka fizge ran, suka cire ran, suka kai ran nan inda aka ce su ajiye, aka bar wofin gangan jikin. Kuka zo kuka ɗaga da kai da wasu, aka haƙa rami. Irin wannan zafi da yanzu ake yi, irin ruwan sama da ake sheƙawa, irin abin da ke cikin rami, wannan wurin da idan ka tsuguna ya taba maka wando za ka goge shi, aka buɗe, aka sa, aka sake turbuɗe wani a ciki, aka sa ganye, aka kawo wane ne, aka sa, aka danna ƙasa a kai, kuma kana gani ka daina ganinsa, kuma ka san yana cikin nan. Wannan bai ishe ka wa'azi ba?